Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 2 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Mayu shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya jaddada aniyar al'ummar jihar na marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya da dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC domin samun nasara a zaɓen 2027 mai zuwa. Zulum ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC na ɗan takarar sanata mai wakiltar Borno ta Tsakiya da aka gudana a Maiduguri, babban birnin jihar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Mukhtar Yero ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a matsayin ɗan takara mai wakiltar Kaduna ta Arewa a majalisar dattawa. Yero ya samu nasara a kan wasu 'yan takara biyu a yayin zaɓen da aka gudana a garin Zaria a ranar Litinin, inda ya samu ƙuri'u 6,060, yayin da abokan takararsa Muhammad Mu'azu Muƙaddas ya samu ƙuri'u 1,044, Yusuf Bala Ikara ya samu ƙuri'u 372. A nan ma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a jam'iyyar APC. An gudanar da zaɓen fidda gwanin ne a jiya Litinin, inda Yahaya Bello ya samu ƙuri'u 7,000 wato 72,399, yayin da abokan takararsa Ibrahim Adoke ya samu ƙuri'u 319 da kuma Momo Yusuf Oboro ya samu ƙuri'u 188. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Katsina Nasir Yahaya Daura ya lashe zaɓen fidda gwani na ɗan takarar sanata mai wakiltar Katsina ta Arewa a jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. A yayin zaɓen fidda gwanin, Daura ya samu ƙuri'u 78,394, inda ya yi nasara a kan abokin takararsa Ahmad Kabir wanda ya samu ƙuri'u 2,274. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya rantsar da kwamishinoni 18 bayan da wato baya ga wasu huɗu da aka naɗa a matsayin mambobin majalisar zartarwa ta jihar. Gwamnan ya rantsar da kwamishinonin ne a ranar Litinin a zauren majalisar zartarwar jihar da ke wato gidan gwamnati a Awka. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.